Yanzu yanzun nan ne ba da daɗewa ba muka ci karo da rahoton da ake cewa Shehu Ibrahima Inyas, wato Barhama, shehun ɗariƙan Tijjaniya, ya bayyana a garin Kaula, wadda wannan hoto yake saga a Facebook kuma ya jawo cece kuce da yawa, ta yadda wasu suna ganin wannan hoton an ƙirƙire shi ne ta hanyar video editing kawai, wasu kuma sun yi imani da cewa da gaske ne ya bayyana, kamar yadda ake cewa daman ainihi yana yawan bayyana ko a bango ko a garu. To a wannan bidiyo dai za mu duba mu gani menene ingancin gaskiyan abin da ake faɗa na cewa na bayyana ko kuma akasin haka, tunda akwai masana editing, sannan kuma mun ga alamun wurin da ba kowa a wurin kamar yadda wani yake faɗa, amma mu dai a matsayinmu ba za mu gaskata ba ko ba za mu ƙaryata ba, sai abin da bincike ya bayyana kamar da za ku gani a ƙarshen wannan bidiyo. Bayyanan wannan hoto ba da daɗewa ba wani matashi shi ma ya bayyana hoton da yake cewa to fa shi ma ya bayyana, wanda wasu suka ce wannan alamu ne da yake nuna cewa ta iya yiwuwa editing aka yi ko kuma wani abu makamancin haka. Duk da dai kalan editing ya bambanta da irin wancan hoton, muna dai kan jira wanda za mu ga bidiyo hoto na gaba, ta iya yiwuwa ko shi zai proving mana gaskiyan al'amarin. Bari dai mu gani. To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga shi wannan ya bayyana ya je sun haɗu da Inyasin a sama. Za ku ga hoton gefe ta hagu da dama, ya je ya gana ne domin ya tabbatar da maganin gaskiya ne ko ba haka ba. Bari ku ga hoton shi na ainihi da ya ɗaura daga ƙasan. To kuwa tabbas ga hoto ya bayyana wanda aka ɗaura hoton a sama, kuma ga shi tabbas sun hau fa sun yi daidai wa daidai fa. Eh, wannan shi ne ake kira photo blender, wato ana blending hoto sai ya saje da abin da ake so ya saje. Wato ainihin wannan ma'ana editing kenan. Yadda ma da cewa mutum ya mutu na dawowa ya fito a sama na iya tura mutum zuwa ga shirka. Domin mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba inda aka ce mana yana dawowa ko yana ɓullowa a sama ko yana bayyana. Allah shine kullum yana nan, baya bacci sannan baya mutuwa.